Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda ƙungiyar ta AES ta dai gargaɗi ƙungiyar ta ECOWAS akan cewa har abada babu gudu babu ja da baya, su sun riga da sun fice daga cikin ƙungiyar ta CEDEAO. Sai dai kuma ƙungiyar ta ECOWAS ta naɗa shugaban ƙasar na Senegal, wato Basiru Faye, a matsayin shugaban da zai ja ragamar sasanta ƙungiyar ECOWAS da kuma Nijar da Mali da Burkina Faso domin su dawo cikin ƙungiyar tasu. Shin bari dai mu gani ko Basiru Faye, mai shugaban ƙasar na Senegal ɗin, ko zai iya dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso cikin ƙungiyar ECOWAS ɗin. Haka kuma zalika dai za dai ku yadda AES ɗin da suka bayyana aniyarsu ta yunkurin ganin daina amfani da kuɗin sefa na bai ɗaya, wanda dai suka bayyana kan cewa da wannan kuɗi ƙasar ta Faransa take amfani gurin ganin kamar ta isa, kuma kazalika gurin ganin kamar har yanzu tana da ruwa da tsaki a yankin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Haka zalika dai kuma za dai ku da sojojin ƙasar ta Jamus su ma dai za su fice daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, muna daidai yar tambaya a gare ku. Shin masu sauraro, kun amince kuma kazalika kuna goyon bayan ganin an daina amfani da kuɗin sefa a yankin AES? Shin kuma kazalika, shin masu sauraro, shin kuna goyon bayan shugaban ƙasar na Senegal da ya sasanta ECOWAS da kuma AES domin su haɗe su zama tsintsiya maɗaurin kiɗa, ko kuma a kawai kuna ganin da an riga da an yi tawari, kawai gwara kowa ya kama gaban kansa? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan dai shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna so dai da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙungiyar ta AES, Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun dai yi wa ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, martani akan cewa gwara a basu su kafa ƙungiyar tasu. Ƙungiya ce dai wanda iya magana 'yan Afirka take ji, ba wai ƙungiya ba ce wacce take amfani da maganganun da Turawan mulkin mallaka suke faɗa, waɗanda su ba 'ya'yan ƙungiya ba ne, amma kuma kusan dai a wasu ɓangarorin su ne dai suke da iko da kuma juya ƙungiyar. AES dai sun bayyana akan cewa ƙungiyar tasu ta AES ƙungiya ce wanda iya 'yan Afirka ne dai suke da iko da kuma alhakin juya ƙungiyar, sannan kuma duk wata shawarwari na cikin ƙungiyar 'yan Afirka ne masu ruwa da tsaki waɗanda abin ya shafa su ne dai za su ringa ba da shawarwari, saɓanin ƙungiyar ta ECOWAS, yadda ƙungiyar ta AES take zargin cewa ƙungiyar ta ECOWAS ta dai sauka da kan manufan turban da aka kafa ƙungiyar a kai, yayin da ta koma tana biye ma wasu Turawa na mulkin mallaka, musamman ma dai ƙasar ta Faranshi. Sai dai kuma ECOWAS ɗin har yanzu dai ta ƙi ta haƙura domin ganin ta dawo da Nijar da Mali da Burkina Faso cikinta, yayin da dai ta naɗa shugaban ƙasar na Senegal, wato Basiru Diomaye Faye, a matsayin shugaba da zai sasanta dambaruwa da kuma rikicin da ke faruwa tsakanin ƙasashen uku da kuma ƙungiyar ta ECOWAS, wanda dai a baya in ba ku manta ba, ƙasar ta Togo, shugaban ƙasar da Togo shi ma dai ya yunƙurin wannan sasancin, amma haka tasa bata cimma ruwa ba. To sai yanzu ECOWAS take tunanin kamar tabbas Basiru Faye Diomaye kamar zai iya sasanta rikicin domin ganin ya dawo da ƙasashen guda uku cikin ƙungiyar ta CEDEAO, wanda dai yanzu dai 'yan ƙungiyar da kuma 'yan ƙasa sun zuba ido shiga sun shugaban ƙasar Basiru Faye Diomaye shin zai iya dawo da ƙungiyar uku, ƙasashen uku cikin ƙungiyar ta ECOWAS, duk da dai sun riga da sun yi taro kuma sun bayyana ƙudirinsu da aniyar tasu akan cewa ba za su taɓa dawowa cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba, yayin da ma aka naɗa Assimi Goita, shugaban ƙasar na Mali, a matsayin shine dai shugaban ƙungiyar na AES, wanda kuma ake sa ran nan gaba da dama za ta ƙara samun mambobi da kuma mabiya, wanda kuma ƙungiyar ta fitar da aniyar da kuma yunkurin ganin sun daina amfani da kuɗin sefa bugun ƙasar ta Faransa, wanda dai ƙungiyar ta AES ta bayyana akan cewa Faransa dai har yanzu dai gani take kamar ita ce dai take juya akalan wasu gurare a yankin na AES, domin dai har yanzu dai Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Chadi da Senegal, har yanzu dai dukkan wannan ƙasashe da kuma wasu ƙasashe har yanzu dai sun dogara ne da kuɗin ƙasar ta Faransa. Dole dai duk wani adadin kuɗi da suke buƙata, dole sai a yi haƙuri a bugo kuɗin daga can ƙasar ta Faransa. Shi yasa dai ƙungiyar AES din suka bayyana kan cewa duk da dai sauya kuɗi lokaci guda ba abu ba ne mai yiwuwa, amma dai za su duba yiwuwa da kuma duk hanyoyin da ya bi da kuma duk hanyoyin da ya dace domin ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa a wayannan yankunan, ko da kuwa ko ta ƙasa ba za ta iya samar da kuɗin kanta ba, ko da kuwa cikin iya ƙungiyar ta AES ne dai za a iya samar da kuɗi guda ɗaya wanda ƙasashen za su ringa amfani da shi, wanda ya zama na kuɗi ne gashin kan yankin Na AES ba wai kuɗi ne wanda ƙasar ta Faransa ita ce dai za ta ringa bugawa ba, domin dai tabbas ƙasar ta Faransa za ta yi amfani da wannan damar domin ba wa wannan ƙasashe matsala, musamman ma dai Nijar da kuma Mali tare da Burkina Faso, tunda dai a wayannan ƙasashe nan ne dai aka yi juyin mulki tare kuma da dakatar da duk wani dangantaka tsakanin soji da kuma sojojin ƙasar ta Faransa, tare kuma dakatar da 'yan diflomasiyar tasu. Haka kuma zalika dai dakarun Jamus za su fice daga sansanin Nijar a ƙarshen wannan watan Agus. Sojojin Jamus 38 da ke sansanin sojin sama a Yamai, babban birnin Nijar, za su fice daga sansanin nan da ƙarshen wata mai zuwa sakamakon rugujewar tattaunawa tsakanin ƙasashen biyu kan makomar ayyukan sojoji a yankin Sahel, kamar yadda gidan jaridar FI a ranar 6 ga watan Yulin suka wallafa. A watan Mayu ne dai Nijar da Jamus suka cimma yarjejeniyar wucin gadi da ta baiwa dakarun damar yin amfani da sansanin jigilar jiragen har zuwa ƙarshen watan Agusta. Sai dai tattaunawar da aka yi kan shirin na dindindin ya ci tara saboda ƙin baiwa ma'aikatan Jamus kariya daga hukunci. A halin yanzu dai akwai sojoji 38 da ma'aikata 33 daga kamfanin Jamus da na ƙasashen waje a sansanin. Ma'aikatan tsaron Jamus ta sanar da cewa za a daina gudanar da ayyukan a sansanin nan da ranar 31 ga watan Agustan shekara ta 2024, inda za a kawo ƙarshen duk wani haɗin gwiwa na sojojin Jamus da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Berlin daina amfani da sansanin wajen kwashe 'yan ƙasar Jamus da ke Afirka. Gwamnatin mulkin sojan Nijar dai bata ce ufan ba a bainar jama'a kan wannan matakin. Tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yulin shekara ta 2023, Nijar ta janye ƙawancenta daga ƙasashen yammacin duniya domin neman kusancinta da Rasha da kuma ƙasar ta Iran, tare kuma da ƙara neman kusanci da can ƙasar ta Turkiyya, wanda dai har yanzu dai Jamus duk ita ma dai ta bayyana kan cewa tana buƙatar ci gaba da gudanar da ayyuka a jamhuriyar Nijar, amma sai dai kuma har yanzu dai mahukunta shugabannin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin mulkin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani har yanzu dai ba su ci ufan ba akan lamarin janyewar sojojin da kuma 'yan diflomasiyar Jamus ɗin a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar a nan da 31 ga watan Agusta, wanda dai bai fi saura 'yan kwanaki watanni 2 ba suka rage su tattara ina su ina su fece. Sai dai kuma wasu dai gani suke fa kamata ya ƙasar ta Jamus su ci gaba da gudanar da ayyukansu a jamhuriyar Nijar, tunda dai ba su da matsala da ƙasar. Wasu kuma gani suke fa ci gaba da ayyukan nasu a ƙasar kamar zai iya jawo wani fitina da kuma wata ƙalubalen. Haka kuma zalika dai Firayim Ministar India Narendra Modi zai ziyarci Vladimir Putin na Rasha. A yau Litinin ne da aka sa ran Firayim Ministan India Narendra Modi zai kai wata ziyara zuwa Rasha domin tattaunawa da shugaba Vladimir Putin. Wannan ce ziyara ta farko da zai kai tun bayan nasarar zaɓe a karo na uku a watan da ya gabata. Ziyarar ta kwanaki 2 wani ɓangare ne na taron kolin da ke gudana tsakanin ƙasashe biyu tun daga shekara ta 2000, kuma Rasha ta kasance babbar ƙawar India wajen cinikayyar ma'a, farashin mai, rahusa da kuma makamai. Ziyarar Minista Modi na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar tsaro ta NATO ke gudanar da nata taron a birnin Washington, kuma ana sa ran batun Ukraine ne zai mamaye taron, wanda dai dubbannin al'umma da dama, musamman ma dai 'yan ƙasar ta India, suka yi gagarumin jin daɗi da kuma farin ciki da bayyana kuma irin jin daɗin da suka yi akan cewa eh tabbas ƙawance tsakanin wa'innan ƙasashe hakan zai ƙara danƙon alaƙa da kuma ƙara ƙarfafa ingancin tsaro a fannuka da dama.
Salamu alaikum.
Ka shigo?
Wai nan gurin? To ai ni barin gaya maka, in dai Shafa'ul Islamic Medicine ne, ban taɓa kawo wani mutum na ji kunya ba. Las yarinyar da na kawo nan gurin, abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala, shekara 15 ba ta haihu ba. Wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warkar da abu matsalar. Baka gani da kati na a hannu ba? To yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar.
Muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center take ba da magani na ciwon HIV da ma hepatitis, kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki ɗaya. Saboda ingancin maganinmu gami da tabbacinmu da kuma soyayyarmu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dukkanin wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sayi magani amma bai da halin da zai karɓi magani, a yau zai iya kiran mu ya ba da rabin kuɗin kuma ya karɓi maganinsa insha Allah. Alfarma ɗaya da muke da buƙata, mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a, Ubangiji Allah ya sa dukkanin wanda bai da lafiya ya samu lafiya.
Ni ma ya taɓa tura wani ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke.
Muna masa lakani da Shifa'un Power Booster, wato ƙarfan doki ko kuma ingarma.
In dai sanyi ne, nima da wannan cibiyar Shafa'ul Islamic Medicine wallahi da ita nake takama.
Muna masa lakani da Syphilis Cleanser ko ka ce mara garau.
Ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza?
Muna masa lakani da Shifa'un Masturbation Cure.
Ga mata kuma yana kawo ɗaukewar sha'awa.
Muna masa lakani da Shifa'un Sperm Booster ko kuma ka ce ƙwararren maharbi. A Najeriya muna
A Kano, Maiduguri, Jalingo, Mubi.
A jamhuriyar Nijar muna
Maraɗi, Tawa, Arlit, Yamai.
Mutanen Algeria, saƙon maganin ku zai isa gare ku cikin sauƙi a ofis namu da ke Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru, Chad, dukkanin muna da ofisoshinmu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuɓar Shifa'un Islamic Medicine
don neman magani da samun ilimi akan cututtuka.
Za ku iya samun mu a kan lambobinmu
ko kuma manhajar TikTok,
Instagram,
YouTube da ma Twitter idan kun neme mu. Ban biya kuɗin wuta ba, me amfanin application ɗin da yake waya Hawa? Gashi nan, menene a ciki? Ana siyan data a ciki. Bayan siyan data da ake, ana biyan kuɗin wuta NEPA a ciki. Babu abin da ba za ki iya yi ba na buƙatar social media kowane iri ne. To bari ina zuwa, bari ki ji. Kina ji ko? Yanzu ki shiga Play Store, Pay Money, maza maza yanzu ki rubuta ki downloading, su gaya miki lamba of ɗinsu, ki tura musu maza maza kuɗin su. Babu abin da ba za ka iya yi da shi ba. Za ka iya siyan data ta nan gurin ba tare da an cire maka ko kwabo ba.